Ƙarfe 8 cif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Hukumi a jihar Kaduna ta bakin gwamnan yankin sun sha alwashin tabbatar da an ceto baki ɗaya mutanen da 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su. A Sudan kuma za ku yi cewa sojoji na ƙasar na nazari kan wani sabon shiri da ƙasashen Amurka da Saudiya suka gabatar mata na yin sulhu da sojojin sa kai na RSF. A taron Davos kuma shugaban Amurka Donald Trump ya ce ba zai amfani da ƙarfi wajen karɓe ikon yankin Greenland ba. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su, musamman da tarayyar Najeriya, kamar yadda aka ji a kan labaran duniya, inda gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya sha alwashin tabbatar da an ceto baki ɗaya mutanen da 'yan ta'adda suka sace bayan harin da suka kai kan wasu mujami'u a ƙauyen Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru. Yayin jawabin sa da yi wa al'ummar ƙauyen, Uba Sani ya kuma yi alkawarin neman kafa sansanin soja a yankin domin tabbatar da tsaro. Ga kaɗan daga cikin jawabin nasa.
Da yardan Allah, gwamnatin jihar Kano za ta tsaya tsayin daka, kowa zai dawo Kurmin Wali cikin gaggawa. Za mu yi aiki dare da rana mu tabbatar da cewa al'ummar mu ba wanda ya samu matsala da yardan Allah. Na tattauna da shi Christopher Musa, kamar da kuka sani shine minista na tsaro na ƙasa baki ɗaya, kuma ɗan jihar Kaduna ne. Na tabbatar mishi cewa ya kamata a wannan wuri a ɗauko sojoji rinduna a jefa su a wurin nan, saboda kuna kusa da Rijana. Na zo na ga dajin nan ya tafi daidai har Rijana ne, kuma wajibi ne a ce an saka jami'an tsaro domin su kare dukiyar al'ummarmu na Kurmin Wali da kuma rayukansu daidan Allah. Kuma ya mun alƙawarin cewa in Allah ya yarda daidan Allah, a matsayin shi na minista na defense kuma ɗan jihar Kaduna, za a kawo wannan soji a jisa wurin daidan Allah.
Gwamnan jihar Kaduna kenan, Sanata Uba Sani. A ɗaya gefen kuma ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya ta nisanta kabilar ta daga harin baya bayan nan da gungun 'yan ta'adda suka kai a kan yankin ƙaramar hukumar Kajuru da ke jihar ta Kaduna, inda suka sace mutane fiye da 160 a yayin da suke tsaka da ibada a wasu majami'u. Hukumomi a jamhuriyar Nijar tare da takwarorinsu na Najeriya sun yi wata ganawa a birnin Yamai da ke fadar gwamnatin jamhuriyar ta Nijar a ƙarshen jagorancin hukumar kula da bakin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato OIM, domin tattauna makomar 'yancin ranar Najeriya su kimanin 1,300 da ke gararan bakina akan titunan birnin na Yamai. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan zaman ya biyo bayan wani faifan bidiyo da aka yi ta yadawa a shafukan sada zumunta wanda ya bayyana tarin 'yan asalin Najeriya na rayuwa a kusa da makabartar birnin Yamai. Hakan ne kuma ya cilasta hukumomin Nijar yin ƙarin haske game da abin da ke faruwa. Bakary Yaou Sangare, ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar.
Ɗan Nijar ɗan Najeriya babu wani matsala. Mutane ne suka zo, kaddara ce Allah a zo mutum sai ka runguma da hannu biyu. Mutane da ya kamata a tausaya ma, kuma mu gaskiya a ɓangaren mu na gwamnati muna tausaya musu, shi yasa muka zaka muka zamana da ambassador Najeriya don a biɗi mafita.
Alƙalumma daga mahukuntan Nijar sun ce adadin 'yan Najeriya da suka kwarara birnin Yamai ya haura 1,300 da suka hada da mata da yara ƙanana, kamar yadda guda daga cikinsu, Aishatu Abdullahi, ta tabbatar.
Ni mutumiyar Gaidam ce, jihar Yobe. Boko Haram ne suka kashe mijina suka bani da yara uku, shine na fito nema.
A nasa ɓangare, wakilin ofishin jakadancin Najeriya a Nijar, Abubakar Musa, godiya yi ta musamman kan yadda mahukuntan Nijar suka ɗauki wannan batun da mahimmancin gaske.
Ya nuna tabbacin, kamar yadda minista ya faɗa, tsakanin Najeriya da Nijar guda ne. Alhamdulillahi, mun tattauna, mun riga mun fara shirye-shirye. Da su mutanen da suna kan titi an kwashe su an aje su wuri, yanzu akwai tsaro kuma akwai jami'an tsaro na ƙasar Nijar suna nan suna gadin su.
A ƙarshen taron wanda ya haɗa ɓangarori uku, an buƙaci mayar da 'yan gudun hijirar Najeriya yankunansu na asali, kamar yadda su kansu suka nuna shawar hakan. Umar Sani, Lagos, RFI.
A gaishe ka, Umar Sani. Mahukuntar soja a Burkina Faso sun bayyana matakar jin daɗin su tare da miƙa godiya ga ƙasar Togo dangane da namijin ƙoƙari na miƙa masa tsohon shugaban riƙon ƙwariyar ƙasar, Laftana Kanar Henri Damiba, wanda suke zargi da yunƙurin juyin mulki a lokuta da dama.